Gatanan gatanan ku. Akwai wani ƙauye mai suna Dajin Kango wanda mutane ke gudu daga kusa da shi saboda wani abu da ba a taɓa gane shi ba. A cikin wannan daji akwai wani gida mai duhu da ake kira Gidan Tilo. Labari ya bazu cewa duk wanda ya shiga wannan gida, ko dai ya ɓata a can har abada ko kuma ya dawo da wani abu mai tsananin tsoro da zai canza rayuwarsa gaba ɗaya. Amma babu wanda ya taɓa bayar da cikakken bayani akan abin da ke faruwa a cikin gidan. Amina wata yarinya ce mai hankali da ƙarfin zuciya. Tun tana ƙarama mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta kuma tana fama da wani mugun ciwo da likitoci suka kasa warwarewa. Mutanen ƙauyen sun ce babu magani sai dai idan aka samo wata ƙwarya mai tsarki daga Gidan Tilo. Amma kowa na tsoron shiga gidan saboda babu wanda ya dawo lafiya daga can. Ranar da mahaifiyar Amina ta kusa mutuwa, ciwo ya yi tsanani, sai ta yanke shawarar cewa ita za ta shiga Gidan Tilo, ko da hakan zai iya kai ta ga haɗari. Ta ce wa ƙawayenta, "Idan ban dawo ba, ku kula da mahaifiyata, amma ban yarda ta mutu ba tare da yin yunƙuri ba." Da dare Amina ta ɗauki fitila da wata ƙaramar wuƙa don kare kanta ta nufi dajin. Kuma bayan tazarar tafiya mai nisa ta ga gidan. Gidan ya kasance tsoho ƙwarai, kamar wanda aka manta da shi shekaru aru-aru. Ƙofar gidan ta kasance a buɗe, amma babu alamar motsi a kusa. Da ta shiga gidan, sai ta tsinci kanta a wani wuri mai kama da mafarki. Kowane ɗaki yana cike da abubuwa masu ban tsoro. Hotuna suna motsi kamar suna kallonta. Ƙananan murya na magana a cikin iska, kuma ƙafafunta suna jin nauyi kamar tana takawa cikin ruwa. Sai ta ji wata murya mai rauni tana cewa, "Me kika zo nema?" Amina ta tsaya cak, amma ta amsa da ƙarfin zuciya, "Na zo neman ƙwaryar tsarki don ceton mahaifiyata." Sai muryar ta sake magana, "Za ki iya samunta, amma dole ki bi wasu matakai, kuma dole ki sadaukar da wani abu da kika ƙauna sosai." Amina ta ci gaba da tafiya har sai da ta shiga wani ɗaki wanda ke cike da madubai. Kowane madubi yana nuna hotonta, amma kowane hoto yana da bambanci. Wani yana murmushi, wani yana kuka, wani kuma da fuskar tsoro. Sai ta ji muryar tana cewa, "Ɗauko madubi ɗaya kawai, amma ki yi a hankali, domin kowane madubi yana ɗauke da wani ɓangaren rayuwarki." Amina ta tsaya tana tunani, amma ba ta da lokacin tsayawa na dogon nazari saboda lokacin yana ƙurewa. Ta zaɓi madubi wanda yake ɗauke da hotonta tana murmushi, ta kaɗe shi da fitilarta. Nan take wani nauyi ya sauka a jikinta, kuma ta ji kamar wani ɓangaren farin cikinta ya ɓace. Amma ƙofar ɗakin ta buɗe kuma ta ci gaba da tafiya. A ɗaki na gaba ta tarar da wata ƙaramar yarinya tana kuka a tsakiyar ɗaki. Yarinyar tana kama da ita kanta Amina lokacin da take ƙarama. Yarinyar ta ce, "Don Allah ki taimake ni, na rasa mahaifiyata." Amina ta tsaya cak tana kallon yarinyar. Sai ta ji muryar nan tana cewa, "Idan kika taimake ta, za ki rasa wani abu na ƙarfinki. Idan kika ƙi, za ki ci gaba da tafiya, amma za ki kasance da nauyin abin da kika yi." Bayan wasu 'yan sakwanni na tunani, Amina ta yanke shawarar taimakawa yarinyar. Ta miƙa hannunta ta rungume ta, sannan nan take yarinyar ta ɓace. Amma Amina ta ji jikinta ya yi rauni, kamar ƙarfin jikinta ya ragu. A ɗakin na ƙarshe ta ga ƙwaryar tsarki a tsakiyar wani tebur mai haske, amma kafin ta iya matso kusa sai ta ga wani babban mutum mai kama da aljani ya bayyana daga ƙofar baya. Aljanin ya ce, Kin kai ƙarshen tafiyarki, amma kin san me? Na ɗauki wani abu daga gare ki a kowane ɗaki. Idan har kin ɗauki wannan ƙwarya, za ki rasa wani abu mafi girma a rayuwarki. Amina ta ɗaga kanta tana kallonsa cikin tsoro da ƙarfin hali a lokaci guda ta ce, "Na yarda, ko da me zan rasa, ba zan bari mahaifiyata ta mutu ba." Aljanin ya yi dariya sannan ya ce, "Kin yi nasara, amma ba tare da fansa ba. Ki ɗauki ƙwaryarki, amma ki sani daga yau ba za ki taɓa tuna farin cikinki ba. Zai ɓace daga zuciyarki har abada." Amina ta koma gida da ƙwaryar tsarki. Ta ceto mahaifiyarta daga mutuwa. Amma duk lokacin da mahaifiyarta ta yi murmushi, Amina ba za ta iya jin farin ciki ba. Ta rasa wani abu mafi mahimmanci a rayuwa, ikon jin daɗin nasararta. Mutanen ƙauyen sun yi ta yabon jarumtar Amina, amma ita kanta ta kasance mai cike da tunanin abin da ta rasa. Duk da haka, ta san cewa sadaukarwar na nufin rasa wani abu don ceton wani. Kuma har yau mutane na jin labarin Amina suna mamakin ƙarfin zuciyar wata yarinya da ta shiga gidan tilo don ceton rayuwar mahaifiyarta, duk da hakan ya jawo mata rasa nata farin cikin. Darasin da ke cikin wannan tatsuniya tamu shine sadaukarwa ba ta da sauƙi. Wani lokacin don ceton waɗanda muke ƙauna, dole mu rasa wani abu da ba za mu iya mayarwa ba. Na gode.